An gudanar da zanga-zangar adawa da kuma ta nuna goyon baya game da matakin da shugaba Muhammadu Buhari ya ɗauka na dakatar da alkalin alkalin ƙasar a Abuja, babban birnin Najeriya. A ranar Juma'a ne shugaba Muhammadu Buhari ya dakatar da Walter Onnoghen game da zarge-zargen ƙin bayyana kadarorinsa. Tuni ita ma ƙungiyar lauyoyi ta ƙasar ta sanar da tafiya yajin aiki na kwanaki 2 saboda wannan batu. Ga rahoton Isa Khalid daga Abuja.
Wannan mataki da shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ɗauka na dakatar da alkalin alkalan Najeriya Walter Onnoghen dai na daga cikin matakai mafiya janyo cece kuce da shugaban ƙasar ya ɗauka tun hawan shi karagar mulki, inda hatta tsakanin lauyoyi aka samu rarrabuwar kawuna. Wasu daga cikin lauyoyin da kuma 'yan ƙungiyoyin farar hula dai sun yi zanga-zanga suka hallara a hedikwatar ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya da ke nan Abuja domin nuna rashin amincewarsu da matakin shugaban ƙasar, suna cewa bai bi ka'ida ba.
We are protesting because Mr. Buhari has
Muna zanga-zangan ne saboda Mr. Buhari ya yi rantsuwa akan cewar zai kare tsarin mulkin tarayyar Najeriya. Kuma tsarin mulkin ya tanadi yadda za a tunkari batun cire Chief Jojin Najeriya ko kuma gurfanar da shi a gaban shari'a. Mr. Buhari bai bi ka'idojin da tsarin mulkin ya shimfiɗa akan wannan batu ba, sai bi hanyar da bata dace ba.
To yayin da waɗannan lauyoyi suke zanga-zangar rashin amincewa da matakin na shugaba Muhammadu Buhari, a ɓangare guda wasu lauyoyin kuma su ma sun gudanar da tasu zanga-zangar ta lumana tare da wasu 'yan Najeriya, suna cewa matakin da shugaba Muhammadu Buhari ya ɗauka ya yi daidai domin irin zarge-zarge da ake wa shugaban alƙalan na Najeriya, sannan a ganin su matakin da shugaban ƙasar ya ɗauka bai saba ƙa'ida ba.
Ya kamata da shi ma da kansa ya sauka ya ba da dama a yi bincike, idan an tabbatar da bayi da laifi sai ya dawo kujeransa. Amma in aka tabbatar da cewa yana da laifi, to ka gani sai a dakatar da shi gaba ɗaya na dindindin. Amma yanzu dakatar da shi da aka yi ba wai na dindindin ba ne. Kuma a matsayinsa na shugaban hukumar shari'a, bai kamata a ce ya zauna a kujeransa a matsayin shugaban hukumar shari'a kuma ana bincike a kansa ba. Ba adalci ba ne. Kamata ya yi dama kafin kotu ta dakatar da shi, shi ya dakata. So mutane sun fito suna ta korafi akan shugaban kasa, ba shugaban kasa bane ya dakatar da shi, shi bin umarni ya yi, kotu ne. Kuma kotun nan ita kanta majalisa na Najeriya ita ta kafa ta, ita ta dakatar da shi. Shi shugaban kasa ya bi umarni ne wajen dakatar da shi na zuwa wani ɗan lokaci.
Dakatar da alkalin alkalan na Najeriya da kuma naɗa mukaddashin alkalin alkalai ko alkalin alkalai na riko da shugaba Muhammadu Buhari ya yi dai ya faru ne a daidai lokacin da Najeriya ke tunkara zaɓuka, kuma wasu ƙasashen yamma kamar Birtaniya da Amurka da ma ƙungiyar tarayyar Turai duka sun soki matakin, suna cewa zai iya kawo cikas ko shakku ga hancin sakamakon zaɓen da za a yi. To amma gwamnatin Najeriya tana cewa a wannan mataki bai da ma nasaba da zaɓen, kuma ƙasashen na waje kamar shishigi suke so su yi a harkokin cikin gida na Najeriya.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi kakkausar suka ga abin da ya kira yadda halin da ƙasar Masar ta shiga na taɓarɓarewar 'yancin ɗan adam a wani jawabi a birnin Alkahira. Shugaba Abdul Fattah al-Sisi ya mai da martani yana mai cewa Mr. Macron ɗin ya daina yi wa ƙasarsa kallon da ƙasashen yamma ke yi mata dangane da batun 'yancin ɗan adam. Shugaban Zimbabwe kuwa ya ba da umarnin kama jami'an tsaron da kamara ta ɗauko hotunansu suna dukan wani matashi mai zanga-zanga da suka kama. Emmerson Mnangagwa ya ce ya kaɗu da lamarin. Hakan dai na zuwa ne bayan sukar da jami'an tsaronsa suka sha game da yadda suka tunkari zanga-zangar. Wata ƙwararriya mai yiwa Majalisar Ɗinkin Duniya binciken kisan ɗan jaridar Saudiya Jamal Khashoggi na ƙasar Turkiyya domin tattaunawa game da wannan batu. Agnes Callamard ta tattauna da ministan harkokin wajen Turkiyya, za kuma ta gana da babban mai gabatar da ƙara na Istanbul. To wata taba mai sa maye da ake kira Nyaope na lalata rayuwar matasa a ƙasar Afirka ta Kudu. Wata hodar Iblis ce da ake cakuɗa ta da magungunan yaƙi da cutar HIV ko gubar kashe ɓera, sannan kuma za a iya busa ta da wiwi. BBC ta yi ƙoƙarin gano tushen matsalar da kuma ko akwai fata ga wani wanda wannan taba ta zame masa jaraba da ake kira Jesus. Ga rahoton Jabir Mustapha Sambo.
A faɗin Afirka ta Kudu, wata taba mai sa maye da ake kira Nyaope na yin ɓarna sosai a tsakanin jama'a. Jesus ya ƙwace kusan shekara 10 yana busa tabar.
I need to finish rolling and start.
Bari in ƙara naɗa tabar, sa'an nan in kunna ta in shiga busawa. Da safe azabar ba ta misaltuwa, za ka ji kamar za ka mutu, kamar ana yanka hanjinka da reza.
Intestines are being cut by some razor blade. At some point.
A wani lokacin idan ka ji hakan za ka iya aikata mugun abu. Ba abin da ba zan iya yi ba.
Dubban matasa a Afirka ta Kudu suna cikin hali irin na Jesus. To amma suwa yake da alhakin sayar da ƙwayoyin a unguwannin matalautan? Wakilin BBC ya sami wani mai fatocin Yawofin da ya yadda ya zanta da shi. Ya tambaye shi ko yaya suke tunkarar 'yan sanda?
Kawai ka ba su cin hanci. Ƙananan jami'ai na karɓar na goro, manyan jami'ai ma haka. 'Yan sandan sun san dukan masu fataucin.
Wakilin BBC ya kuma sami wani ɗan sandan da ya yadda ya tsokaci akan jami'ai masu karɓar cin hanci da ke rura wutar lamarin. Ya gana da shi a wani wuri na sirri.
I'm trying to combat crime and protect.
Ina ƙoƙarin yaƙi da miyagun laifuka don kare jama'a, to amma wasu muna karɓar cin hanci daga masu sayar da nyaope.
Ta yaya za a iya daƙile cin hancin?
To stop corruption,
Don magance matsalar, ya kamata a kama jami'an da ke da hannu a aikata miyagun laifuka.
BBC ta tinkari hukumar 'yan sandan Afirka ta Kudu da zarge-zargen. A martanin da ta mayar, ta nuna cewa a kwanan nan ta kama fitattun masu hada-hadan miyagun ƙwayoyin a yankin Johannesburg. Watanni 6 kenan tun bayan da wakilin BBC ya ga Jesus. Ya ji cewa a yanzu ya bar shan Yawofin.
Hey, hi man. You're looking clean, man.
Barka dai, ga kanan tsaf-tsaf, dubi yadda kake yanzu, a tsaftace kamar dai ba kai ba. Me ya faru a cibiyar yaya masu shan ƙwayoyin?
How has it been at the rehab?
The hardest part was
Kwanaki 3 na farko su ne suka fi bani wahala a satin da na je. Akwai ciwon jiki da rashin barci. Ba zan iya bayyana maka yadda na ji ba. Ko a yanzu ma idan na tuna, kai, abin dai ba a cewa komi.
Jesus ya koma kan tituna, amma a wannan karan don faɗakar da masu shan yawofin cewa za su iya rabuwa da shanta.